Sanarwa ta musamman daga kamfanin MTN. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar da yadda kuka ji na faɗa, muhimmiyar sanarwa daga kamfanin MTN. Kamar da yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Wannan wata sanarwa ce da kamfanin MTN ya fitar da wannan sanarwa ga dukkanin wasu masu amfani da shi. Saboda haka, kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Yayin da kuka shiga, zai kawo ku cikin wannan shafi da kuke gani. Wannan sanarwar dai, kamar dai yadda hukumar sadarwa, ko kuma in ce gwamnatin Najeriya ta umarci hukumar sadarwa da a rufe dukkanin wani layi wanda yake ba a haɗa shi da NIN number ba, wanda kuma hakan ya sa an rufe layuka sama da miliyan 72 a dukkanin layukan da ake amfani da su a MTN, Airtel, Nine Mobile da dai sauransu, wanda hakan kuma ya jefa mutane da dama cikin yanayi na damuwa, kasancewar dukkanin layukan da aka rufe ba za su yi kira ba, amma kuma za su karɓi kira, sannan kuma za su karɓi saƙo, haka zalika za su yi browsing. Amma duk da hakan, hakan ya jefa mutane cikin damuwa, kasancewar kana tsaka da amfani da layinka sai kuma ya kasance ba ko kuma ba ka samu damar da za ka yi kira da shi ba, wanda hakan kira abu ne mai muhimmanci, musamman ma ga wanda suke amfani da layin nasu wanda suke kira da shi kuma aka rufe musu shi. Hakan ya ɓata rai mutane da dama kasancewar an rufe, duk da dai su kamfanin layukan sun yi bakin ƙoƙarin su wajen tunasar da mutane akan kowa ya tabbatar da ya haɗa layinsa da NIN number, amma hakan bai sa wasu sun yi ba, sai kuma yanzu da aka rufe, wanda kuma wasu sun yi ƙoƙari sun haɗa amma ko bai haɗu ba. To haka ne yasa MTN suke sanar da dukkanin masu amfani da layin su kan cewa akwai iya wasu hanyoyi da suka ware, wanda iya wannan hanyoyin iya su ne kawai za ka iya haɗa layinka da NIN number ka. Dalilin fitar da wannan sanarwar kuwa shine akwai wani link da yake yawo a kafafen sada zumunta irin su Facebook, WhatsApp da sauransu, wanda za ka ga an turo link an ce ka shiga ka danna link ɗin nan domin ka je ka haɗe layinka da NIN number ka, ko da ba ka da NIN number ko kuma ko da sunan bai zo ɗaya ba. Wanda kun sani cewa idan har sunan da ka yi rijistar layi da shi ya bambanta da sunan da yake jikin NIN number, to ko ka haɗe ko ba zai haɗu ba. So wanda kuma wasu da dama hakan ne. To shi yasa MTN suka fitar da wannan sanarwar kan cewa dukkanin wani wanda bai ga ɗaya daga cikin wannan abubuwan da suka jero ba, to ba daga su ba ne, saboda haka sai a kula. Abubuwan kamar yadda kuke gani su ne kamar haka. Bayan kun shigo link ɗin da yake ƙasan bidiyon ya kawo ku nan, to waɗannan ga su nan, waɗannan hanyoyin su ne hanyoyin haɗa layi da NIN number da MTN suke da suka bayar. Saboda haka hanya ta farko ita ce wanda za ku danna *785#. Idan kun danna, za ta ba ku daman ku sa NIN number ku, sai ku sa. Hanya ta biyu kuma ita ce chat with Ziggy, wato wani bot ɗinsu ne wanda za ka yi chatting da shi ta WhatsApp da wannan number +234, ga ta nan dai kamar haka, wanda za a iya chatting da shi kuma ka samu damar da za ka haɗa layin ka da NIN number. Shi ma wannan daga su ne. Sannan akwai My MTN NG app, wato application ɗinsu na My MTN, shi ma yana ba da daman a haɗa NIN number da kuma layi. Sannan sai text NIN to 785, shi ma wannan misali ka aika NIN ɗinka zuwa wannan number, shi ma yana ba da dama a haɗa NIN number da kuma layi. Sannan sai wannan wanda shine na ƙarshe, shine ko ka ziyarci www.mtn.ng, wanda shafinsu ne na yanar gizo, wanda shi ma yana ba da muhimmiyar damar da za ka haɗe layinka da NIN number. To waɗannan hanyoyi guda biyar su ne da iya hanyoyin da MTN suka fitar domin a haɗe NIN number da kuma layi. Idan kuma haka ya gagara ko dukkaninsu baka samu mafita ba, to kai tsaye suna shawartar ka da ka je ofishinsu mafi kusa da kai domin a bincika kuma a gyara maka cikin sauƙi. Amma saɓanin waɗannan hanyoyi, to duk wani abu da za ka gani ba daga su ba ne. Saboda kar mutum ya je ya shiga ya sa NIN number sa a wani link da aka ba da, ya sa number sa ko ya sa NIN number sa, kuma daga baya a zo a samu matsala. Wanda sun yi gargaɗi akan wannan. Da haka irin wannan link da kuka ana turawa kafafen sada zumunta, to wannan sun ce ba daga su ba ne, saboda haka sai a kula. Wannan ita ce muhimmiyar sanarwar, da fatan an fahimta. Sannan kuma waɗanda suka haɗe layinsu amma kuma har yanzu baya yin kiran, to su kuma wannan kawai su garzaya ofishin da ya fi kusa da su na MTN domin a binciki yanayin tsarin domin a magance musu matsalar su. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description. Na gode.